Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi Yahaya. Kubura kamar za ta yi kuka take duban yayar tasu da ke cin fried rice da ta kawo mata hannu baka hannu ƙwarya, yayin da ta bar yaranta da fama da gwaguyar nama dan ma babu ƙashi. Ke duniya, ina zaki da mu? Wai wasu mazan me suka ɗauki mace ne? Me yasa san wasu mazan ba su da adalci ne? Haba dan Allah. Ni dai na san mijin yayi Shahida yana da rufin asiri daidai gwargwado, amma fi sabilillahi dubi yadda take da kankanta, ji wuyan hijabin jikinta a yage. Kai kai, wayyo Allah, gaskiya ranar gobe kiyama akwai kallo. Gaba ɗaya wannan magana daga bakin Salima da ke hawaye tana duban yayar tasu yake fitowa. Shahida ta dakata daga cin abincin da take jin kalaman da ke fitowa daga bakin Salima. Salima kenan, wai ke ma kenan da ake miki kallon ba mai cikakken hankali ba, kin iya gane haka? Shahida ta faɗa tana ci gaba da cin abinci domin ba za ta yi kuskuren da abincin nan zai wuce ta ba. Bata san a ina za ta ƙara samu ba. A'a, wai ba kina sana'a ba? Menene amfanin jarin naki idan ba za ki ci ki sha ba, tunda shi mijin naki mai halin yan wuta ba zai ciyar da ke ba kuma yake dankara miki ciki? Kai wallahi wasu mazan ma su suke sakawa a zage mu, cewar Yusuf yana duban Shahida cike da kulawa. Ya ƙare maganar da jan tsaki cike da takaicin halin dabbobi na wasu mazan. Yusuf, ba za ku gane ba ko na yi muku bayani. Sale ya wuce duk wani tunanin ku wallahi. Da kake maganar kuɗin sana'a, ai ya ki bari kwata-kwata na yi sana'ar kowace kala ce. Da na matsa ma ina yi bai sani ba, dare ya bi ya kwashe kuɗin kayan sana'ar kuwa. Ina ji ina gani ya ƙone min su, ba yadda na iya. Kuma ba ciyar da ni yake ba, haka ma sauran matansa kowace ciyar da kanta da 'ya'yanta take yi. Ga ba sana'a yake bari mu yi ba, ba kuma ya barin mu unguwa ko cikin dangin mu ba son mu je yake ba. Ga duka, ba dama mace ta yi kuskure kaɗan ko da a bisa rashin sani ne, take zai rufe ta da duka ko a gaban waye. Kwanaki ma a gaban surukarsa ya yi ma uwani matarsa ta biyu dukan kawo wuka a gaban uwarta. Shi yasa na ce Sale ya wuce duk wani tunani. Ku yanzu haka ma bai san na fito ba saboda baya gidan, da sassafe yayi sakamakon zuwa gona. Shi yasa na zo da gaggawa domin na ga gidan Kubura. Kun san ranar ɗaurin auren ma ko minti 10 cikakku ban yi ba na tafi, cewa yayi idan na wuce minti 10 a bakin aure na kuma. Cikin sauri Yusuf ya ce, yayi da Allah yau karki koma, ki tsayawarki a gida, kin ga daga nan sai ya biyo ki da takarda salin alin. Dama shi ba kalan mazan da ake aure bane. Ni na rasa maya aka yi kika auri wannan karmashashen, dube kifa titina yadda yake wuya kamar mariƙin lema saboda rashin kiba. Shaida tana ji Yusuf yana ci gaba da ƙare Masale cin mutunci, amma bata tanka ba har sai ya ji shiru dan kansa, ta kuma girgiza kai kana ta ce, wallahi Yusuf, ko da zan kwana ina maka bayani ba za ka gane ba sam. Ba wai rabuwa da Sale ne ba na son yi ba, a'a, ‘'ya'yana nake ji yanzu. Idan ya sake ni na yi imani ba zai taɓa bari na da ‘'ya'yan nan ba, sai ya karɓe su, kuma na san a ƙarshe a gantali za su taso ba tarbiyya. Ka sani aure na da Sale kaddara ce kawai da take a rubuce, kuma a yanzu auren da shi kansa Salen sun fita kaina, don ‘'ya'yana kawai nake zaune. Shaida ta ƙara she magana tana miƙa wa yaronta kofin jus mai sanyi a baki. Aiko ya kafe kai yana kwalkwada, ba abin da kake ji sai kwalkwal. Bai saki kofin ba sai da ya shanye jus ɗin nan tas. Har ɗaya hannu kawai Kubura ta yi tana sauraron su gaba ɗaya ba tare da ta iya cewa komai ba. Tsananin mamaki ya kusa karta, tsakani da Allah bata taɓa sanin Shahida tana a cikin wannan halin ba sai yau, duk da tana ɗan jin labari sama-sama akan cewar Shahida ba jin daɗin gidan aurenta take ba, amma bata taɓa zaton abin ya kai har haka ba. Ta rasa wani irin matsayi wasu mazan suke ajiye mata, ya auri mace da gatanta da ƙuruciya da komai, amma tsananin hukuba ya sa mace ta rame duk ta tsofe, haihuwa ɗaya biyu, ga rashin ci ga rashin sha ga shayarwa. Shi kuma daga nan yana ganin ta tsufa sai ya sake auro wata a kuma maimaita gidan jiya. Kuma wasu mazan ba wai tsananin babu bane yake saka matansu a wahala, su kansu ne wallahi. Wani da kuɗin amma ba zai yi ma matarsa hidima ba, ya gwammace ya kashe ma wata a waje. Su kuma iyaye ba sa taɓa tsayawa su ji matsalar 'ya'yansu, kullum cikin basu rashin gaskiya suke. Sanadin haka ga takaicin miji ya wahalar rayuwa, wata ma sanadin ƙarshen rayuwarta kenan. Gaskiya dai wata shari'ar sai an je can kawai. Ko da yake rashin ilimin addini da na zamani ma yana taka muhimmiyar rawa ta wannan ɓangaren, domin da a ce ko ilimin addini.
Mutum yake da ba a za a dinka wasu abubuwan ba. Ke yar uwa, ki tsaya da kyau ki lura wa za ki aura, kar ki biye wa kyau ko kyale-kyalen duniya, domin ba da su ake zaman aure ba. Zaman aure zama ne na mutuka raba. Ki tsaya ki nazari, ki zaɓa wa kanki da 'ya'yanki miji da uba na gari mai ilimi daidai gwargwado, ba dole sai yana da kuɗi ba, kuma ba ilimin boko ba, ko da na addini ma ya wadatar. Ba za ki gane ƙaunar ki ne yasa da yawa ake baki irin wannan shawarar ba, sai har bisa kuskure kin faɗa hannun mugun miji, a nan ne za ki gane cewar aya cikakken zaƙi gare ta. Ganawa ki ƙara musu, na ga kamar ba su ƙoshi ba, cewar Salima tana ajiye plate ɗin nata abincin da nake ciki a gaban Shahida. A'a, ba za a yi haka ba, in dai kin san baki ƙoshi ba ki ci abinki kawai, bari in ɗauko musu wani, ai akwai. Kubura ta faɗa tana miƙewa daga zaunen da take. Kicin ta wuce ta ɗebo wani fried rice ɗin shaƙare a wani faffaɗan plate ta ajiye gaban Shahida tana faɗin, ai ko gwara da kika zo da yaran gaba ɗayansu su ci su more, gidan sakan momin su suke. Ta faɗa tana zama saman kafet ɗin kusa da Shahida take faɗin, amma kam kin taimaka, ina matuƙar godiya da kulawar yar uwata. Kar ki damu, ba komai, yi wa kai ne. Kubura ta faɗa tana mayar da dubanta ga Salima. Wai kuwa kin je wurin Hafsa tana yi min complain, kai ma yaya Yusuf baka je ba ko? Ta ƙare magana tana duban Yusuf. Ai kam kin yi magana ne akan gaba, domin ni ma ina shirin miƙe ne yanzu haka, daga nan can muka nufa ni da Salima, sai mun je can mun dawo tukunna za ta dawo nan ɗin, cewar Yusuf. Oke, hakan ma yayi. To kefa yayi Shahida, zaki je? Kubura ta ƙare da tambayar tana duban Shahida. Zan je insha Allah, amma ba yau ba, kuma ɗin da kun bari sai gobe, na ga kamar rana ta yi kuma da nisa fa aka ce sosai, cewar Shahida tana kallon Yusuf. Ni ba ni da matsala, dama ga wacce ta matsa sai an je ɗin, Yusuf ya faɗa yana nuna Salima. Haka ne kuma, ni kawai ma na fasa sai wata rana, a cewar Salima kenan tana wani yamutsa fuska. Ke dama ai ba a saka ki cikin masu nan, Yusuf ya faɗa yana nuni da kansa. Turo baki Salima ta yi ba tare da ta ce komai ba, dan ta san halin sa, kiris yake jira tana kula shi ya make ta a banza, shi yasa gwara ta yi shirin kawai. Fira suka ci gaba da yi irin nasu na yan uwa. A taƙaice dai Shahida ba ita ta bar gidan Kubura ba sai wuraren 3 na rana, sannan ta yi masa sallama ta tafi. Tana tafiya ba daɗewa shi ma Yusuf ya yi masa sallama ya tafi. Sai lokacin kuma Kubura ta kai Salima bedroom ɗin da za ta zauna kusa da nata yake. Bayan kwana 2, wuraren ƙarfe 9:30 na dare, Kubura tana zaune gefen gado, hannunta riƙe da wayar da Shu'ab ya bar mata a wancan lokacin kafin ya tafi zuwa Abuja. Tana ta faman shafa wayar, sai ta yi kamar ta kira sai kuma ta fasa, amma kiran shine mafi a'ala gare ta saboda ta kasa samun nutsuwa sam. Kusan sati 2 kenan da tafiyar tashi, amma shiru kake ji, ba shi ba labarinsa. A jiya zuciya ta sauke daidai lokacin da ta danna ma lambar da take ita ɗaya ƙwallon ƙwal a wayar, ta danna kira. Ringin biyu na uku aka yi picking tare da sallama. Muryarsa ta daki kunnenta, da hakan ya sa ta kasa koda motsi balle ta iya furta komai, sai da ya ƙara yin sallamar kafin ta samu sukunin amsawa. Kina lafiya? Ya tambaya. A'a, ta bashi amsa kai tsaye. Menene yake daminki? Bata bashi amsa ba, sai ma cewa da ta yi, har yanzu ka gama abin da ya kai ka Abuja ba ne? Ka ce 2 ko 3 days za ka yi, amma kusan sati 2 ba labarin ka. Allah ya sa lafiya. Shu'ab ya saki murmushi daga nesa ɓangaren da yana kuma sauraron ta. Tana da matuƙar kula da damuwa da na kusa da ita, ya ayyana hakan a ransa. Kewa ta kike yi? Ya matsa fuska ta yi jin tambayar da ya yi mata. Wai kewa ko akan me za ta yi kewarsa? Gidan ne kawai ya yi min girma ni ɗaya, shi yasa na kira ƙanwata Salima, muna zaune tare, sai dai maimakon ta dinka taya ni fira, bacci take sha abinta da rana. Kubura ta faɗa tana kwaɓe fuska kamar yana gabanta. Kana ta ci gaba da faɗin, dama na kira ka ne domin na sanar da kai akan aikin da ka bani na kammala. Gyara zama yayi yana faɗin, good, ina sauraron ki. Ajiyar zuciya ta sauke tana ci gaba da magana. Sheikh Anwar, a iya binciken da na yi ban same shi da wani aibi ba, kowa yabansa yake, kuma shi ɗin nagartaccen mutumi ne da ya sadaukar da lokacinsa, ilimi da basirarsa akan hidimar addini, wanda a dalilin haka ne ma yake auren matarsa da suke tare a yanzu, wato Anwara. Suna da ya ɗaya Hayam, shekarunta 9, nan da ɗan lokaci za ta cika 10. Yarinyar tana da matuƙar kaifin basira, alaƙa tsakaninsa da ahalinsa is normal, ba shi da matsala ta ko'ina. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da na samu akan Sheikh Anwar, cewar Kubura da a ƙarashe magana tana zama saman bed ɗin da ta tashi a lokacin da ya ƙara kira. Girgiza kai Shu'ab yayi yana ɗan murmushi bayan ya gama sauraron ta. Da kyau, shi kuma Cobra ɗin fa? Kubura ta ci gaba da faɗin, shi ɗin shine creator na ƙungiyar sarƙar gangs and he is a bad criminal da bai ɗauki laifi ko kisa a komai ba. Yana da tarin yara 'yan daba da suke ƙarƙashinsa, sannan bai taɓa nuna fuskarsa ba, ma'ana ba a san ko yaya kamannin fuskarsa suke ba, sai dai kaɗan daga cikin amintattun yaransa na ƙungiya sun san ainihinsa. Jerin sunayen.
Su ne kamar haka: Zaki, sai kuma ƙaninsa Yar, sai su ɗin cikakkun terrorist ne da babu ɗigon tausayi bare imani a tare da su. Sannan sai Arzank aka Zank, bai wuce wata 1 zuwa 2 da shiga ƙungiyar ba, amma ya zama kamar shine na hannun daman Chobra a yanzu. Sannan sai Sana, ta kasance fitacciyar 'yar wasar dambe na mata ce. Watannin da suka gabata ta ciyo kofin duniya a harkar dambe. Ta kasance tana matuƙar ƙaunar Chobra, shi ma hakan yana son ta. Za a iya cewa saboda shi ne ma ta rabu da ahalinta a shekaru kusan 10 baya, kuma ita ɗin ta kasance a da ƙawar matarsa Anwara ce tun ta yarinta, domin a unguwa ɗaya suka taso. Duk da kasancewar iyayen Anwara sun fi iyayen Sahura wato Sana sun fi su rufin asiri nesa ba kusa ba. Kubra ta yi shiru bayan ta kawo nan tare da janyo laptop ɗinta da ke gefe tana duba abu a ciki. Shu'aib ya ce, "Da kyau, and what about sarƙar gangster?" Kubra ta amsa masa da faɗin, fitacciyar ƙungiyar ta'addanci kenan da ta shahara faɗin ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashe. Sarƙar gangster tana da matuƙar ƙarfin ikon da ɗan ta'adda da ke cikinta za su iya su aikata babban laifi, sannan su tabbatar su suka yi ta hanyar aje tambarin ƙungiyar a wannan wuri da suka aikata laifin. Sai dai babu abin da hukuma ta isa ta yi musu, hasali ma kamar tsoron su ake saboda suna da ɗaurin baya ta ko'ina. Tarihin ƙungiyar tana da shekaru 9 da kafuwa, kuma nan da ɗan lokaci ƙanƙani ƙungiyar za ta cika shekaru 10 da kafuwa, kuma za su shirya babban biki na murnar cika shekaru 10 da kafuwa. Sannan laifukan da ƙungiyar ta yi na wannan shekarar akalla na sun kai 20, kuma na kisan kai ya fi guda, kuma kisa mafi jan hankali da ƙungiyar ta yi a bayan nan shine na kisan Mahmud. A yadda bincike ya nuna, sun yi masa fashi ne ta hanyar tare motarsa, sannan suka kashe shi a hanyarsa na dawowa garin Kaduna daga Abuja. Sai dai a zahirin gaskiya kisan aka yi masa shiri ne, ma'ana shirya hakan aka yi. Mahmud ya kasance ƙwararren jami'in sirri ne na ƙasa, kuma ya binciko gaskiya akan wani lamari da ya shafi shugaban ƙungiyar sarƙar ɗin wato Chobra, shi yasa suka shirya kashe shi ta hakan kuma suka yi nasara ba a gano wannan gaskiyar ba. Sai kuma kisa na ƙarshe da ƙungiyar sarƙar ta yi a wannan shekarar kuma ta amsa cewar ita ta yi shine akan kisan Sheikh Arwan Abdulsattar. Kubra ta ƙara shi maganar a wani irin kiɗime tana miƙewa tsaye. This is an emotional blackmail. Me hakan yake nufi kenan? Ta faɗa da ƙyar cikin rarrabewar murya tana dafe saitin zuciyarta. Shu'aib ya sauke ajiyar zuciya. Yanzu kin yarda da abin da na faɗa miki? Wai ma sai yanzu ne kike bincike akan sarƙar gangsta ɗin da sai yanzu kika gane su suka kashe Arwan ko yaya? Kasa magana Kubra ta yi, sai ma komawa da ta yi ta zauna da saman gado. Gaba ɗaya jikinta ma tana cikin tsananin ruɗu da tashin hankali. Jin bata ce komai ba ne ya sa Shu'aib ci gaba da faɗin. Wani ƙarin ruɗanin shine Sheikh Anwar da kuma Chobra mutum ɗaya ne. Ga bidiyo nan na turo miki, ki duba, zan sake kira. Yana gama faɗin hakan ya yi rejecting kiran. A daidai lokacin kuma bidiyon da ya turo ya shigo ta wayar da ke hannunta. Aikuwa hannu na rawa ta buɗe ta shiga kalla. Bidiyo ne da yake nuna Sheikh Anwar ɓaro-ɓaro yana sanye da lab coat, hannunsa kuma riƙe da nose mask sakawa yayi a fuskarsa daidai lokacin da ya buɗe ƙofar ɗakin da ya ƙaraso ya shiga ciki tare da ƙarasawa wurin jaririn da ke kwance a cikin baby bed, idanunsa a rufe, kana gani ka san bai daɗe da shigowa duniya ba. Wani kwali Sheikh ya ciro a cikin aljihun lab coat ɗinsa, kana ya ciro allura da sirinji a cikin box ɗin. Zubawa sirinjin ruwan allurar yayi, sannan nurse ɗin da ke kula da yaron ta buɗe masa hannun rigar yaron, shi kuma yayi ma jaririn wannan allurar a hannu. Ai kuwa take a wurin jaririn nan ya canyara ƙara, nan da nan ya fara fizge-fizge kamar mai farfaɗiya. Ya daɗe a haka kafin wani lokaci kuma ya daina motsi, alamar ba rai a tattare da shi. Da sauri nurse ɗin ta ɗauke shi ta fita da shi waje, yayin da Sheikh Anwar ya cire nose mask ɗin yana goge gumi. Bidiyon ne ya ƙare daga haka. Da sauri Kubra ta buɗe wani bidiyon ya sake shigowa wayar. Wannan kuma Sheikh Anwar ne yana a cikin ɗakin asibitin, gefensa kuma wani matashin saurayi ne da ana ganin sa an ga cikakken ɗan daba duba da yanayin shigar da yayi. Nurse ɗin bidiyon ɗazu ce ta shigo da jariri a hannunta, kana ta aje shi saman gadon jariran. Haɗa wannan allurar yayi sannan ya nufa jaririn, hannunsa ɗauke da sirinji, kana ta ajiye shi saman gadon jariri. Haɗa hannun allurar yayi sannan ya nufi jaririn, hannunsa riƙe da sirinji. Dan tsayawa yayi yana kallon jariri kafin ya saki murmushi tare da buɗe hannun jaririn cikin rashin tausayi yayi masa wannan allura. Sakan ɗaya, biyu, uku, jaririn nan ya fara fusge-fusge, can ya ƙwalla ƙara sau ɗaya. Daga haka yayi shiru baya motsi. Sakanni 3 kuma aka ƙara fashewa da kuka, da hakan ya tabbatar musu da jaririn ya wuce level ɗin da suke a yanzu. Da sauri nurse ɗin ta ɗauko jaririn tare da ficewa da shi daga ɗakin. Sheikh ya bi shi da kallo, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana ɗan masa hannu tare Da faɗin, "Bye bye, my boy." A nan shi ma wannan bidiyon ya ƙare. Na uku ya sake shigowa, wanda shi kuma bidiyon ya fara ne da nuna wasu mutane da ke sanye da kaya mai Tambarin sarƙar gangster. A tsakiyarsu kuma Sheikh Anwar ne, fuskarsa ɓaro-ɓaro, da alama bayani yake musu. Sai dai bidiyon babu sauti, bai wuce sakanni 10 ba ma ya ƙare. Ko kafin Kubra ta yi wani motsi kuwa, kira daga Shu'aib ya kuma shigowa. A hanzarce ta ɗaga tun kafin ya yi wani magana, ta riga shi da faɗin, "Ta ina mission ɗin zai fara?" Shu'aib ya saki ƙayataccen murmushi jin abin da ta faɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya sanar da ita komai dangane da yadda ya tsara mission ɗin za su gabatar zai kasance, kuma ya sanar da ita wane ne shi ɗin, ƙungiyar sarƙar da sunan da yake amfani da shi duk a cikin basaja. Sannan ya ƙare da faɗin, "Nan da kwanaki 3 zan dawo, zan sanar da ke ainihin wane ne ni da kuma dalili na na shiga wannan ƙungiyar a domin na tona musu asiri." Jinjina kai Kubra ta yi, gaba ɗaya ta gane bayaninsa akan yadda mission ɗin zai kasance musu akan tona asirin Sheikh Anwar. Ai ko a yanzu za a iya tona asirinsa da iya waɗannan bidiyos ɗin ma. Kana gani fa abin da yake aikatawa, har zuwa yaushe kake ganin mission ɗin namu zai tafi? Ni a nawa ganin kawai mu saki bidiyon nan a social media. Da sauri Shu'aib ya katse ta yana faɗin, "No, ba za ki faɗa min abin da zan yi ba. Ya kike abu ne kamar ba jami'a ba? Ki bari mu tafiyar da komai a yadda muka tsara kawai, kin ji? Domin mutane irin su Sheikh da babu Allah a zuciyarsu, da abu kaɗan ake kai su ƙasa ba. Yanzu zan turo miki ƙarin bayani ta email, ki duba tare da sunan asibitin da yake aikata komai a ciki. Zuwa nan da kwana 2 ki tura ma Hairat ƙanwar Sheikh Anwar videos ɗin nan ta turo miki. Zan ƙara turo miki wani, duka ki tura mata. Sannan zan turo miki phone number nata. Ke kin san yadda zaki tsara bayanin da zaki mata, domin a kanta mission ɗin zai fara, domin kai Sheikh Anwar wato Chobra ƙasa. Daga ita kuma sai mahaifiyarta a tare da ɗan uwansa Arman, sannan sai mutanen gari su biyo baya. Daga nan kuma komai zai bayyana muddin mun tafiyar da komai a yadda muka tsara." Jinjina kai Kubura ta kuma yi yayin da idanunta suke a lumshe, ita kaɗai ta san yadda take ji. "Okay, hakan yayi, Allah ya dawo da kai lafiya," ta faɗa muryar ƙasa ƙasa. "Okay, take care," Shu'aib ya faɗa tare da katse kiran. Kubura ta daɗe nan zaune tana ƙullawa da warwarewa akan yadda lamarin zai tafi musu, domin har ta ƙosa masu fara wannan mission da ta yi ma lakabi da Dare to Die, domin a yadda ta bincika Chobra zai iya aikata komai, kuma kisan kai bai ɗauke shi a komai ba face abinci da idan bai ci ba haka na nufin ba rayuwa. Ƙara nusa bincike ta yi akan sarƙar gangster. Duk abin da take yi ba iya ta hanyar research ta gano komai ba, a'a, har da taimakon abokan aikin ta biyu, wato Deborah da kuma Ismail. Yanzu ma kiransu ta yi ta sanar da su yadda tsarin mission ɗin nasu zai kasance, ta kuma sanar da su zuwa nan da kwanaki 3 za ta fara fita ofis, domin su sun ɗan jima da fara aiki a nan Kaduna. Ita ma auren da ta yi ne ya sa ta ɗan jinkirta, amma tana jin yanzu lokaci yayi, domin dole sai in ta fita wurin aiki ne bincikenta zai fi tafi musu cikin sauƙi. Daga ƙarshe tura ma Shu'aib bayanai akan Deborah da kuma Ismail ta yi, kuma ta sanar da shi cewa abokan aikinta ne, kuma ta ƙara sanar da shi su ne za su taimaka musu wurin binciken. Ya kuma ji daɗi sosai, kuma shi ma ya ɗaura nasa binciken a kansu, kuma bai same su da wata matsala ba. Wannan kenan. Washe gari Kubura da Salima suna zaune a falo suna kallon wani Philippines film, The General Daughter. Kubura tana matuƙar son fim ɗin, sam bata gajiya da kalla saboda ya haɗu, cin amana ne zalla, kuma jarumar fim ɗin favorite Philippines actress ɗin Kubura ce, wato Angel Locsin, shi yasa bata gajiya da kallon fim ɗin sam. Doorbell aka danna, da alama sun yi baƙo ko baƙuwa, da yake ma Shu'aib kan ya tafi ya sanar mata da gateman securities biyu ne suke kula da gidan. Tashi Salima ta yi jin ƙarar doorbell ɗin ba mai ƙarewa ba ne, ta isa ga ƙofar tare da buɗewa tana balbalin waye ya haka mara haƙuri da ba zai tsaya a buɗe masa ba. Ai kuwa tana buɗewa ta ci karo da wata 'yar tsohuwa farasol fes da ita tsaye kyam, gefenta kuma wata 'yar matashiyar budurwa ce da ba za ta wuce sa'ar Salima ba. San surutu da Kubura ta ji shine yasa ta tashi zaune daga kwancen da take saman tusita. Wata tsohuwa ta gani tare da budurwa sun shigo falon, yayin da Salima ta biyo bayan su tana turo baki, da alama bata mata rai tsohuwar ta yi. Cikin girmamawa Kubura ta gaishe da tsohuwar, yayin da matashiyar budurwar ta gaishe ta. Nuna musu wurin zama Kubura ta yi fuskar ta da ɗan murmushi, sai da suka sake gaisawa da tsohuwar da Kubura ta fahimci za ta yi shegen surutu, sannan kuma shiru ya biyo baya, domin Kubura bata gane su ba ko a ce bata san su ba ma. Ƙarar shigowar kira da wayar ta yi shine ya katse shirin da falon yayi. Picking call ɗin ta yi da sauri, ganin Shu'aib ne. Nan ne kuma yake sanar da ita cewa kakarsa ce ta wurin uwa da kuma cousin ɗinsa suna hanya za su zo ganin ta. Ya ƙare da faɗin, "Sai kin yi haƙuri fa, domin daddaye Akwai ɗan banzan surutu, sannan sun ce wuni za su yi, ina fata ba matsala kuma ba za su takura miki ba. Kin san tsohuwa sai haƙuri. Murmushi Kubura ta yi kana ta buɗe baki domin ba su amsa, sai dai carab tsohuwa Dada ta riga ta da faɗin, ka je min ja'iri, wato ni ce ma mai banzan surutu ko har kake min wani faɗa sai haƙuri, ai kuwa ka ja matar taka, domin kamar rediyo mara birki zan kasance a gidanka sai na ga yadda za a yi. Ta ƙarasa maganar tana nuna wayar da ke hannun Kubura tamkar Shu'aib ɗin ne a gabanta. Shi kan murmushi yayi yana faɗin, Allah huci zuciyar uwar gidan Shu'aib, a dai yi haƙuri domin Khadijatu ta bata saba da wannan hayaniyar ba, ciwon kai yake saka mata. Kau da kai Dada ta yi tana wani kaɗa ƙafa da jijjiga ta ce, uwar gida ba a cuce ni a wani kira ni da uwar gida bayan an ɗan ɗara min kishiya ba sanarwa don kar na yi shiri, ga ta kuwa tabarakallah masha Allah. Daɗa ƙarasa maganar ta yi tana wani kai hannayenta biyu saitin kanta ta lanƙwasa kamar yadda Indiyawa suke yi in abu ya burge su. Da hakan da ta yi ba ƙaramin dariya ya ba Kubura ba, ita ma Salima bata san sanda ta fashe da dariya ba. Girgiza kai Shu'aib yayi a zuciyarsa ya ce, ai in dai Dada ce kaɗan kuka gani. Katse kiran kawai yayi. Kubura ta yi murmushi, dama tun lokacin da ta ji maganar nashi akan baƙin da suka zo ne yasa ta saka gaba ɗaya bulum ɗin na wayar. Wai kashe wayar kiran yayi, ban gama zazzaga masa tsiyar ba ko, cewar Dada. Barka da rana kaka, fatan kun iso lafiya, cewar Kubura da ta rasa abin faɗa. Lafiya ƙalau amarya, ya baƙunta? Alhamdulillah, Kubura ta faɗa daidai lokacin da Salima da ta fito daga kicin ta ƙaraso wurin hannun ta ɗauke da tire ta aje gaban Dada daga ƙasa a saman kafet. Ai kuwa yar nan kamar kin san kishi ke damuna, Allah ya miki albarka ya kawo miji na gari kuma fari sannan dogo, domin na san ku yaran zamanin nan wannan abu shi ke tsokale muku ido, kowace yarinya ta ce sai fari. Da dai wannan maganar har da wani yayi yarfe hannu irin dai na 'yan mata. La kaka kenan, ai ni tuni ina da miji baki sani ba, cewar Salima. Da sauri da ta wangame baki tana faɗin, kuma a hakan amma wannan kowaye na san uwarsa haƙuri take da ke tun da baki iya gaisar da baƙi in sun shigo ba. Salima ta yi dariya tana faɗin, kaka kenan, ai ba a riga an ɗaura auren ba tukunna. To me yasa? Dada ta tambaya da sauri. Ha to ai saboda mijin yayata ne shi ɗin, kin ga ai ba damar in aure shi. Dama tun ina yarinya nake cewa sai mijin Anti Hafsa zan aura, shi yasa ma na ce miki haka ai. Amma ai Anti Kubra ta ce ba kyau ma, saboda ni da Anti Hafsa ubanmu ɗaya, kin ga ai ba damar na aure mijinta muddin tana raye, kuma ma mijin na ba wani yi min yayi ba lokacin da yake zuwa wurin Anti Hafsa, fira ko dariya baya yi. Salima ta karasa maganar tana yamutsa fuska. Dada da mamaki ya kusa kashe ta a zaune ta ce, ai kuwa dai Kubura ta kyauta da ta sanar da ke gaskiya. Girgiza kai Kubura ta yi tana dan murmushi ganin Dada din da kuma Salima lamarin nasu shi ake kira da zamu ne ta tadda muje. Duban budurwar da ke tare da Dada Kubura ta yi tana tambayar sunanta. Sunana Samira, ni kanwar Anwar maman yayi Shu'aib ce. Budurwar ta bata amsa. Suna mai daɗi, Kubura ta faɗa. Nan dai suka ci gaba da fira gaba ɗaya, Dada ce ƙarfin hirar sai Salima da ta biye mata. Suna ta yi su dai Kubura suna gefe inda Dada da Salima sun yi wani abu dariya sai dai su murmusa wani lokacin har da dariya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.